Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 16. Kallanta take ya tsorace ta ce, "Lafiya Halima na ganki haka? Ko ni ne babu lafiya a gida?" "Kowa kalau, na zo ne na baki haƙuri akan abin da ya faru." "Wani abin ne ya faru?" Kawar da kanta gefe ta tana faɗin. "Ni ba na zo ne mu dogon zance ba. Na je gida ne mama ta sa na mata alƙawarin zan nemi yafiyarki. Kuma sai har idan kin tabbatar da kin haƙura, sannan ita ma za ta haƙura." Da murmushi a fuskarta ta ce, "Ai ni tun farko ban ɗauki aurenki da yaya Hafiz da zafi ba. Tun allon ƙaddararmu, Allah ya rubuta ni ba matarsa ba ce, ke ce matarsa. To me zai sa na ɗauka da zafi? A'a, a cikin raina ba na fushi da ke wallahi." Halima ta kaɗa kafaɗa tana faɗin. "Ko ma kina fushin ko ba kya yi ruwanki. Kuskure dai ba nawa ba ne, kin sani na sani. Kuskure naki ne tun farko." Shiru Zahara ta mata. Kiran mama ta a wayarta bayan ta ɗaga ta miƙa wa Zahra. "Ga mama." Karɓa ta yi. "Ina wuni mama?" "Lafiya lau Zahra, ya gida ya karatu?" "Wallahi alhamdulillah. Ya baba?" "Yana nan lafiya lau." Suka ɗan yi shiru. Mama ta katse shirin. "Ina mai ƙara baki haƙuri akan abin da Halima ta miki." "Haba mama, ni wallahi bata min komai ba, kuma ni ban riƙe ta a rai ba. Daga ni har ita babu wanda ya isa ya canza ƙaddararsa. Don Allah ki daina fushi da ita." Ajiyar zuciya mama ta yi, "Na ji daɗin jin hakan. Allah ya miki albarka. Ubangiji ya miki sauyi mafi alkhairi. Don Allah kar faruwar hakan ya yanke zumuncinku da kuka taso da shi tun ƙuruciya." Kallon Halima Zahara ta yi wacce take tsaye ta haɗe gabas da yamma kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. "Insha Allah mama, ba abin da zai sauya." Suka yi sai da safe ta ba ta wayar, fusgar wayar ta ta juya za ta fita. Zahara ta kira ta da sanyin murya, juyowa ta suna kallon juna. "Me yasa kike son yanke alaƙar mu ta ƙarfi ne? Mene miki da zafi har kike iya min wannan hukuncin Halima? San bana jin daɗin hakan wallahi." Kafe ta tai da idanunta kafin ta ce, "Baki min komai ba Zahara, sai dai kuma ba zan ɓoye miki ba. Tun ranar da kika saka ƙafa kika dawo gidan nan da zama, ban sake jin nutsuwa a raina ba, saboda ina tsoron aurenki da bebi ya yiwu." Halima kenan. Shaiɗan ne kawai yake kitsa miki hakan a zuciyarki na ɗauka. Har abada aurena da yaya Hafiz ya haramta, kamar yadda kishi da ƙanwata Hassana ya haramta, hakan ke ma. Ta ya zan aminta da hakan bayan na san har gobe kina son shi, sannan kuma daɗin bebi na yana son ki? Akwai son haɗin auren a zuciyarsa tunda har ya ɗauko ki ya kawo ki gidansa. Idan na miki alƙawari za ki yarda da ni?" Gyaɗa kanta Halima ta tana faɗin. "Bari ki ji, abu ɗaya ne zai sa na yarda da ke, na kuma cire tunanin za ki iya auren mijina shine ranar da na ga kin zama matar wani ba mijina ba." Tana gama faɗa ta sa kai ta fita, sai kuma ta dawo tana faɗin. "Yauwa, na manta ban faɗa miki ba. Sati mai zuwa za mu bar ƙasar nan tare da bebi, za mu je yawon amarci." Murmushi ta ce, "Madalla, na taya ki murna. Allah ya tsare ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya." "Amin, idan har addu'ar taki har zuci," ta faɗa fuska a murtuke tare da ficewa ta bar Zahara da tagumi. Ikon Allah, rayuwa kenan. Wai duk ƙaunar da muke yi wa juna, yau Halima ta rikide ta mayar da ita ƙiyayya. Sannan banda rigima ta rashin hujja, ita da ta ci dunduniyarta ba ta yi fushi ba, sai ita ce za ta yi fushi? Ta samu suna fira kamar yadda ta bar su, zama ta kusa da Khadija fuska a sake kamar ba abin da ya faru. "Ina Zahara ɗin?" Ya mata tambayar idanunsa a kanta. Ta ce, "Karatu take, shi yasa bata fito ba." Gyaɗa kansa ya yi, "Matar yayi, ina alƙawari na?" "Ina faɗa miki, ba zan kawo miki ba, har sai idan kin zo da kanki sai ki karɓa." Ta ɗan yamutse fuska, "Don Allah dai ki ba yaya gobe ya kawo mini. Ni fa fitar ce take min wahala wallahi." "Ashe kuwa ba kya so, shikenan na ji zan zo ɗin. Allah dan dai na neme shi ban samu ba, da ba za ki dinga ja min rai ba."
Wai menene kuke ta magana a kansa? Khadija ta ɗan yunƙura tana faɗin, sirri ne momi. Ko ka sani. Yawwa, Hafiz, yaushe ne tafiyarka? Ɗagowa ya yi da kallon wayar da yake yana faɗin, sati mai zuwa insha Allah. Nan za ka kawo matarka idan za ka tafi ko? Ka san zaman kaɗaici ba shi da daɗi. Kallon Halima ya yi, aka yi daidai da ta ɗago suka haɗa idanu yayin da zuciyarta ta ba da ras. Kawar da kallon sa yayi daga kanta zuwa wajen momi yana faɗin, a'a, tare ai za mu tafi. Kin manta da na faɗa miki? To su matar yaya za a hau jirgi ashe. To wallahi kar ki je ki wa yaya ƙauyanci. Dan na san idan ba a waya ba, baki taɓa ganin jirgi ba, bare har ki shiga. Ta yi maganar tana yi mata dariya. Duk sai ta ji ta muzanta, murmushin ƙarfin hali kawai ta yi, hararar ta yayi. Khadija, zan ɓata miki rai fa. Ni me na yi yaya daga wasa? Haka ake wasa a gidanku? Shiru ta yi tana turo baki gaba. Kaga ai gaskiya ta faɗa, kar ka wani mata faɗa. Ko kin taɓa ganin jirgi ne Halima? Ta mata tambayar tana kallonta. Da murmushi a fuskarta, dariyar haƙora ta yi da aka ce ya fi yaƙe ciwo. A'a momi, to kaji. Sannan maganar tafiya da ita san babu ita. Duka yaushe aka yi auren da har za ka fara tafiya da ita? Sannan ai ba sabawa ta da fita waje ba. ‘Yan banda son ɗorawa kai lalura. Duk ‘yar fara'ar da take fuskarta ta ɗauke yayin da zuciyarta ta shiga dukan uku uku, marairaice fuska yayi, don Allah mu ɗaga masa hannu tai, kaga na riga da na gama magana. Ka kuma sani ba sauyawa zan yi ba. Ta miƙe tsaye ta fara tafiya kafin ta juyo ta ce, ka same ni a ɗaki. Jiki a sanye bi bayanta, Khadija ta kalle ta. Ya dai matar yaya, ya na ga kin yi ɗif kamar wutan nefa ta ɗauke. Murmushin ƙarfin hali tai ta ce, ba komai. Tashi tsaye ta yi tare da ɗaukar wayarta. Menene ma abin damuwa? Dan ba a tafi da ke ba. Dama ai ba sabon ba ko? Ko uffan Halima bata ce da ita ba har ta haura sama. Sun yi tsaye a tsakiyar ɗaki, fuskar ta babu annuri ta ce, ka daina ganin na ja baki na yi shiru, ka yi tunanin aurenka ya wani ɗaɗa ni da ƙasa Hafiz. Na so aurenka da Halima ne saboda abu ɗaya zuwa biyu. Fasa aurenka da Zahara, sannan kuma na sani dole zuciyar uwar Zahara ta yi ƙuna. Ana gobe ɗaurin aure a ce an fasa auren? Wannan ne kaɗai ya sa ni yarda da aurenka da Halima. Ta zauna gefen gado, ajiyar zuciya yayi tare da zama ƙasa dab da ƙafafuwanta ya riƙo hannunta. Don Allah momi ki daina irin wannan, sam bai dace ba. Kuma kin ga ba daɗi. Na sa mata rai da tafiyar nan, na zo na ce ba za ta ba, ni uwarka na ce ba za ka da ita ba. In ban da rashin tunani irin naka, shi talaka an faɗa maka ana zure masa ne irin haka? Idan har ta samu dama, komai za ta iya yi, tunda ba arziki suka sani ba. Ai Khadija ta faɗa mini komai, ashe yarinyar nan ba 'yar kowa ba ce, ɓoye mini gaskiya kai. Da mai kuɗi da talaka duka Allah ya yi su fa, sannan kuma an ai sai ka faɗa mini tun daga jahila ka samu ba. Duk yadda ya so lallaɓa ta, ta tubure akan maganarta, haka suka bar gidan zuciyoyinsu babu daɗi. Tunda suka dawo gida ta sa shi gaba da kuka da mita, na sani dama ya za a yi a gidanku a so ni. Na gama fahimtar har da haɗin bakin kama aka yi mini wannan wulaƙancin. Daɗinta dai, kai ne kana ce kana sona. Duk abin da ya faru ya faru, bare a ce kwaɗayi ne ya sa na aure ka. Mamaki ya cika shi, ya mata zuru da idanu, sautin kukanta ya ƙaru. Bai ce da ita komai ba don wani irin ɓacin rai yake ji a zuciyarsa. Ga ɓacin ran hukuncin momi, sannan sun dawo gida ita ma kuma ta ƙara masa wani. Wanda tabbas idan har ya yi magana abin ba zai yi daɗi ba. Washe gari ya fito cikin shirin fita, ya duba dainin wayan babu komai. Ya shiga ɗakinta tana kwance tana danna waya. Tsayawa ya kanta yana faɗin, ya na duba dainin babu komai? Ban girka ba, ta ba shi amsa ba tare da ta kalle shi ba. Ransa ɓace ce, kina ganin wannan matakin da kika ɗauka shine daidai ko? To shikenan, bismillah. Allah ya baki sa'a. Ya fice ransa ɓace, ta raka shi da tsaki. Yana jiyo ta gyaɗa kansa kawai yayi ba tare da ko ya juyo ba, bare har ya tanka mata. Hawaye masu zafi suka ciko mata idanu, Babbar damuwar ta game da fashin tafiyar nan biyu ne. A cikin group ɗinsu na makaranta ta gama yamaɗiɗin tafiyar nan. Sannan ga maganar da ta faɗa wa Zahra a jiya, yanzu duk ya za ta yi da wannan abun kunya. Kai uwar miji ko masifa. Wallahi da gaskiyar masu faɗin da uwar miji gwanda kishiya. Idan har kishiya ce ta ma isa ta yi maganar a zafafe. Ta fuske cikin motar Anwar, Hafiz da yake zaune akan kujerar mai zaman banza yana waya. Ok, ba damuwa, idan har ka gyara motar kawai ka kawo mini gida, dan ni har na bar ofis ɗin. Ok, an gama oga. Tsinke kiran yayi ya kalli Anwar. Wai ka san momi ta soke tafiya ta da Halima? To me yasa? Ya yi tambayar da mamaki. Fuskarsa cike da damuwa ya ce, ka san momi ai ita ba ta son harka da talaka. Ka san jiya mun je garin su Halima tare da Khadija. Na sani dama za ta zo ta faɗa momi iyayen Halima talakawa ne. Shi yasa ban so na tafi da ita ba. Ita kuma momi ta ce sai tare za mu tafi. Wannan fushin ne yasa ta ce babu inda zan tafi da ita. Kiɗa kansa Anwar yayi yana faɗin babbar magana. Sai haƙuri tunda har ta yanke hukunci, ai ka san ba sauyawa za ta yi ba. Na so na kira daɗi na sa ya mata magana ta amince, ita kuma ta zo ta ɓata min rai. Ya ba shi labarin abin da ta masa. Murmushi Anwar yayi yana faɗin, to kai me abin damuwa? Wayayyar mace kuma matar so, ai ba sa yin laifi, komai suka yi daidai ne. Hararar sai yana faɗin, mantawa ma ne maka maganar. To me na ɗaukar zafi daga faɗar gaskiya? Riƙe kayanka ba na so, kada Allah ya sa ka so ɗin. Dukkan su suka yi shiru na 'yan daƙiƙu, Anwar ya kawar da shirin. Ni fa na samu matar aure, wai da gaske kake? Gyaɗa kansa yana faɗin, da gaske nake. Hafsat ko Rahama, ba ko ɗaya daga cikinsu, wata ce dai daban. Kai faɗan iska ne, yanzu duk yaudarar su kai dama. Hararsa Anwar yayi kafin daga bisani ya ce, dama na taɓa cewa zan aure su ne, bare har na yaudare su. Su ne suke ta shirmansu, ka kuma sani kawai son ɗora min laifi kake. To na ji, wace ce wacce ka tsayar ɗin? Shiru ya yi, fuskarsa ɗauke da murmushi. Gaggawar me kake? Ka ƙara haƙuri, lokacin faɗa maka bai yi ba. Sai ka dawo daga tafiya za ka ji ko wace ce. Banza, ka san ba za ka faɗa mini ko wace ce ba, to don me za ka fara yi min maganar? Ko ma dai me za ka ce ba zan faɗa maka ba yanzu. Kar Allah ya sa ka faɗa ɗin, idan ka isa har a auren kar ka faɗa. Ha ha ha, shawara mai kyau, Hafiz nawa. Banza ya masa ya ɗauki wayarsa yana dannawa. Anwar ya dariya bai kuma ce da shi uffan ba, har ya ajiye shi a gida suka yi sallama shi kuma ya juya zuwa gida. Zaman lafiya ya yi ƙaranci a tsakaninsu, sam ta daina shiga sabgarsa tun yana share ta har abin ya zo ya fara damunsa. Da dare ya same ta ɗakin ta kwance, zuwa yayi ya kwanta ta bayan ta ya rungume ta. Ta dinga ƙoƙarin ƙwace kanta ta kasa, dole ta haƙura. Hukuncin ya isa haka. Ina mai baki haƙuri, ki yi haƙuri don Allah, ki daina azabtar da ni da nisanta kanki da ni. Ai dama haka kake so, ba kai ma share ni kai ba? Ta yi maganar cikin murya kuka. Ban isa ba ai, kawai na ga kin ɗauka da zafi ne, shi yasa na ɗaga miki ƙafa har zuciyarki ta yi sanyi. Amma duk wani motsi naki na raina. Ajiyar zuciya ta yi, idanunta na zubar da hawaye ta ce, yanzu shikenan tafiya za ka yi ka bar ni? Juyo da ita suna fuskantar juna, yana yawo da yatsunsa a fuskarta. Ke haƙuri, ni ma ba hakan na so ba, sai dai kin sani dole na yi biyayya wa momi. Amma na miki alƙawarin ina dawowa ba da jimawa ba, zan shirya mana tafiya, kuma insha Allah ba za ta hana ba. Shikenan, Allah ya kai mu. Amin, na ji daɗi da kika haƙura, hakan zai sa na yi tafiya cikin nutsuwa. Zan yi kewarka sosai. Nawa kewar har sai ta fi taki, don ni na fara tun yanzu. Kin ga jifi ne tafiyar, za ki je gidan momi har na dawo? A'a, ba inda zan tafi. Ta ba shi amsa da sauri, murmushi ya yi tare da janyo ta jikinsa. To ko Zahra ta zo ku zauna tare. Wani irin abu ta jiya da ki zuciyarta, ita ta rasa dalilin da ya sa yake son yi mata maganar Zahra. Kin yi shiru? A'a ba na so. Ta ba shi amsa a taƙaice, yadda ke so hakan za a yi sarauniyata. Daren da zai tafi ya zo ya yi wa momi sallama, ya so ganin Zahra.
Ta ce da Kande da ya aiko ta faɗa masa ta yi bacci. Hakan ya tafi ransa bai so ba. Washe gari da yamma ta fito cikin shiri, ba ta samu kowa a falo ba. Ta haura sama ta samu Momi na waya. Tsayawa ta daga bakin ƙofar har bayan da ta gama wayar ta kalle ta tana faɗin, "Lafiya kika zo kika min tsaye? Dama yaya Anwar ne ya zo ya ce na raka shi unguwa." "To ni me nawa a ciki da za ki zo ki faɗa mini? Idan ma hotel za ki raka shi ku kwana, ruwanki ne, bai shafe ni ba." Hawaye suka ciko mata idanu, har cikin ranta ba ta ji daɗin wannan farcin ba. "Tsayen me kuma kike yi?" Jiki babu ƙwari ta fice, suka yi kicibis da Khadija da take ƙoƙarin shigowa ɗakin. Ta mata kallon ƙasa da sama tana yamutse fuska ta ce, "Dama ina ganin Anwar a waje, na san ke zo ɗauka. An ga ɗan shawalwalin saurayi ɗan birni, ga ƙuruciya ga naira, shi yasa ake ta ƙoƙarin cusa kai tunda an yi kwantai a wajen yayana." Ƙasa ta yi da kanta ta bi ta gefenta ta wuce, tana ji a ranta kamar kar ta fita, sai dai tana jin nauyinsa. Idan har ta ƙi zuwa, dole zai nemi jin dalili, ita kuma ba za ta iya faɗa masa ba. Haka ta fita zuciyarta babu daɗi. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.